الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزبر. Alhamdulillah, muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Alhamis, 4 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta daidai da 8 ga watan 8 miladiya 2024 miladiya kenan. Cikin wannan littafi na Izziya muna cikin babi na rabon gado, muna cikin fasalai da suke magana akan rabon gado. Za mu tashi kan shafi na 226. Ya ce: Fasali kenan.
Fasulun. Idan farada al'abu.
Idan uba ya kaɗai da shi kaɗai a duniya, ɗan zane ya mutu ba kowa sai shi wannan uba.
Aw al-jadd.
Ko kaka, ba uban sai kaka, domin da uban to kakan ba zai zo ba. Eh, ko kuma sai kaka, to kuma ba uban ba kakan sai kakan uban shi zai gada. Ba uban ba kakan ba kakan uban sai kakan kakan uban zai gada. Haka dai ko da Annabi Adamu ne in yana nan.
Aw al-ibnu.
Ko ɗa, na suna nufin asirci kenan. Da manzo akwai masu cin su ci da farilla su da asirci, akwai masu ci da farilla kawai, akwai kuma masu ci da asirci. Ma dai galibi mai ci da asirci yakan ci da farilla. Yanzu ita uwa da farilla kurin take ci, ba ta ci da asirci. Ya da farilla take ci, ba ta ci da asirci. Amma uba yakan ci da farilla kuma yakan ci da asirci. Ne asirci? Wato alhikul fara'ida bi ahliha wa ma abaqatul fara'id fa li'ula zakari, hadisin manzon Allah na yana nufin asirci. Bayan an raba abu, kowa ya ɗau nasa, sai ga wani abu can zai tafi bai mali, wanda yake ci da asirci shi zai cinye ragowar kawai. Eh, shi ya ci ragowar na.
Aw ibnuhu.
Ko ɗansa sai ya gane.
Akhadha al-mala jami'ahu.
Duka zai cinye dukiya.
Wal ithnani min al-ikhwati.
Amma mutum biyu daga ‘yan uwa ko sama da haka
fasa'idan yaqsimunahu bi sawiyya.
to Su zai zakar misal hadal unsa da za su shi ne afuwan sauyiya za su daidai wa daidai za su.
Wa idza ijtama'a minhum dhukurun wa inasun.
Idan sun haɗu su ‘yan uwa ɗin, mazansu da matansu.
Fa yaqsimunahu lidhakari mithlu hadhi
To shi ne inda na yi can ko kafin zo sai su yi lizzakar misal hadal unsa, lizzakari namiji misal hadal unsa ne, misalin rabon mata biyu. Kwanan nan wasu sun kama matsalar gado, na ganin ‘yan uwa ne, na ganin ‘yan uwa ne suka takura mu, suka kirawo ni, sai aka yi abu. Amma duk da haka sai da muka ji wata ‘yan magana a gurin wata mace wadda ita tana ganin ba haka ya kamata yi ba. Ina jin haka ne kuma sai na bisa gine na samu ‘yan uwanta asibanta, na ce ba alfahari nake ba, wannan mas'ala ce wadda tun muna ƙananan yara mafi ƙarancin shekaru muka fahimce ta, amma ba ma shiga cikin mas'alar rabon gado saboda fitina tana da yawa. Wani mutum ne ya rasu, da ya rasu sai ya bar matarsa ta aure guda ɗaya, sai ya bar ‘ya'yansa maza maza guda huɗu, sai ya bar ‘ya'yansa mata guda shida, ‘ya'yansa 10 kenan. Amma ka ga matar aure. Sai ta kuma daga cikin ‘ya'yancin guda shida akwai wadda guda ɗaya daga cikin ‘ya'ya mata ɗin uwarta ba ta gidan, ba ta yi masa ta kaba ba, kaga ba za ta gaje shi ba. Ba ta yi masa ta kaba ba, ba za ta gaje shi ba. An gane? Ba ta da tumanin ta gaba. Kaga tumanin ta gaba da za a ɗauka na wancan ɗaya ce da suke aure a gidan. Kuma sai Allah ya sa ‘ya'yan mazan guda huɗu daman duk nata ne, ‘ya'yan mata guda biyar duk nata ne. Kaga ɗaya ce kawai ba ta ba.
Saboda haka aka zo aka ce in zo, to sun takura saboda sun yi kusa da ni. Da na zo sai na kalli matsala, kaga da farko dai dama takwas za a raba dukiya. A fara fitar da ita wancan mata aure. Kaddara naira miliyan 8 ne. Kaddara naira miliyan 8 ne. Kaga ɗaya za a ɗauka zai a ba mata aure. Saura nawa? To wannan bakwai ɗin, wannan rabon gado ni a fahimta dama ban taɓa ganin rabon gado mai sauƙi, very simple, irin wannan ba. Saboda kaga ai ragowar bakwai ne. Kuma waɗancan mazan ai guda huɗu ne. To in kace kowane da ɗaya, saura nawa? Saura uku. To su kuma da matan guda shida ne. Kai shi ke nan. Yi ba wani rabon gado ni da Allah ya kashe mai kashe wanda zai kashe din ya koro abin ta nuna na gaishe taɓin taɓin ga billahi aziz.
Kuma dama
Wallahi cire hula ta sami mun wahala kan wannan rabon gado.
Kuma da duk wasu ƴan uwansu ba su da ba su laifi.
Yo wani dan uwansa dan daga ɗa ina magana dan uwa ciki ke ko labi ko lobi ai ɗa ya kore su. Yanzu da idan bara da ne gashi nan. To abin da ya faru, kaga ita waccan matar sai ta ga to ai wannan matar auren kishiyar ta ta da kaddara ta samu miliyan. Eh, yanzu dai a taƙaice a cikin miliyan 8 ɗin nan misali yarta kawai 500,000 za ta samu. Ta ce gaskiya an cuce ta.
Sun da kuɗi.
Ayo ai abin amala a miliyan 8 an ba yadda 500,000. Ba ta san sauran ƴan uwan ƴaƴar ƴan matan zuwa da haka aka ba su. Tun da ake ke tare wa gani. Ba za sa ce suna maganganu wanda ya ɗauke su zai kai su wasu gurare a abin hawa sai aka samu almajiri na ne. Ai wallahi wala Aminu ya kyauta ba. Ai an yi cuta. Aka zaɓi ce a shi ya raba. Ya ce shi ya raba. To ya ce ku ba ku san a faɗi laifinsa. Ku wallahi ba ku san a faɗi laifinsa. To laifina ne sai dai ki tuhumi Allah. Yi ko ya ga wani ke to ƙyale. Kawai yana gaya min sai na je har wurin yan uwanta na jini ita mata. Ya ce wallahi malam mu a nan nahiyar ake da ke miki alwa ke a ku je ku zauna gaya mata. Yauwa. Sai dai nan gaba idan an sake samun wani abu da muke ta ku je ku kuma malam alƙali. Ku gane ni ban karɓi komai ba ma a ciki. Eh? Eh, sai sun biya wallahi. Sai sun biya. To kaji da kana ai ko kai za ka raba gado na malam wani. Ko kai har ka raba. Sai ka na raba ba. Sai da muka tambaya ba wasiya da yi ba bashi inda bai ba da wasiya sun duk sun ya aure ne.
Na.
Sai ka tambaye wannan ba wasiya ba bashi ta yake bi. To wannan shi ne a taƙaice. Kaga yawon ya raba kansa. Daidai kaga abin da mazan suka samu abin da uwarsu ta samu. Abin da uwarsu ta samu daidai suka samu. Ita za ta yi kamar ta samu abubuwa da yawa sa'a ta yi.
Sa'a ce ƙwarai.
Da a ce namiji ɗaya ne daga ita sai ɗanta a wannan miliyan 8 ɗin miliyan 7 zai ɗauka ya wari.
Ne ba ta ɗaya.
Ya ba ta ɗaya ita ma ta tsari. Ka gane yayi. Sannan again matsalar wannan gadon wannan ɗin ne. Inda a ce kuma shi mijin da ya mutu matan guda huɗu ne, ɗan namiji ƙwaya ɗaya ne. Kaga abin da za a yi. Da wuce yi da za a wasu ita yin miliyan 7. Sai ce kai da ce to za a yi Allah ne ba. Allah ce Allah ne haka.
Gaskiya ne.
Saboda miliyan 1 za a ba su wannan miliyan 1 ɗin da aka bata ba ƙari ba. Su kuma da gowar yayan su ma miliyan wannan takwas ɗin da aka bakwai ɗin da aka ware su ma da kamar a ce ƴaƴan sun kai kamar ƴaƴa 40. To sannan za su gane kuma.
Ba su da talaka.
Za ka ga cewar uwan nan ta tafi ta yi mugun duka.
Ta bai kai kau ba.
A kware da gaske aka matsala miliyan 1 za a ba su kuma bakwai ɗin in su 70 ne ma aka za a ba su miliyan 7.
Haka za ta.
Haka dubu ɗari ɗari ce. Ta ga abubuwa ce. Kuma da na je ma na bugi ƙirji a gaba da yake alhamdulillah muna da saɓanin ma da addini.
A masallacin su na je na kira waya. Na gama sallah a masallacin wanda muke da sabanin hadisi. Yake mala ai mu abun da kai ba ga na ce a'a, na bugi ƙirji nake wannan abun ko kaulani ba. Kuma wallahi babu kaulani. Ba wani magana kaulani a falalolin za ka je an ce wani kaza ne kaza, ba kaulani ana. Ya laga ko shakka ina yi ta Qur'ani. Je karatu.
ويرث بالتعصيب.
Yakan yi gado
كل ذكر.
Duk wani mutum, shine kullu zakarin, duk mutum da yuduli bi nafsihi aw bi zakarin, wanda ya je dab da mamaci da kansa ko da namiji ne ya ɗauko da kwansa ya kai shi, to zai tasiri, zai yi asirci. Abin da ya ce na yi ba, ga kwangeren tsoho ya mutu ɗan shekara 120, ashe akwai ɗansa ɗan shekara 20 ya a duniya ya haifi ɗa. An gane, an gane. Shi ma ɗan da ya shekara 20 sai ya haifi ɗa, amma wannan ya mutu. Wannan ma da ya shekara 20 ya haifi ɗa, shi ma ya mutu. Wannan ma da ya shekara 20 ya haifi ɗa, shi ma ya mutu. Wannan ma da ya shekara 20 ya haifi ɗa, shi ma ya mutu. Duk ba waɗannan. Kaga ai maza ne suka kawo su.
Zai kawo shi wancan.
Eh, shi na abin dama mun dai fi wannan formula inda na yi gama mubalaga na ce zan gaji Adamu. Kaga ai na gama da wannan dan ka ko lokaci gani. Nace ni ma da a ce Adamu yana na mutu, to Adamu na Hawwa uwa zai gaje ni. To a nan shine yasa abin da yasa ka dalla dalla sai ya ce waya rusu bitta asiri, wa yake yin asirci? Kullu zakarin yudli bi nafsihi aw bi zakarin, duk wani mutum da ya danganta ga mamaci ko kuma bi zakarin, da namiji ya danganci mamacin, da namiji ya danganci mamacin ba da mace ba, kaga lafi'unsa. A gane yanzu a nan dan kwakwalwar ce saurin kamawa. Mutum ne ya haifi ‘ya'ya mace da namiji, Hassana da Husaina, Hassan da Husaina zai fa kusa, Hassan da Husaina, an gane ku? Su biyu. Da saboda haka da Hassan da Husaina, Hassan ya haifi ɗa, Hassana ta haifi, eh, Husaina ta haifi ɗa. Eh, to amma da wancan Hassan da Husaina din sai suka je suka yi haɗari suka mutu rana ɗaya a mota, kuma ba san ma wanda ya riga wani mutuwa ba. Tun dama yana daga cikin abin da ba mu kawo formula ba, mun yi tamhidi a jiya, wata formula ce asbabul miras wa muwani'u, shine abin da ba mu je ba, dalilan da suke kawo ma gadon da kuma abin da yake hana ma gadon gaba ɗaya. Je ba mu shimfiɗa su ba gaskiya, saboda na yi la'akari kuma na yi tazhiri ne, ma'ana na rasa gane gaskiya saboda ina gani kamar duk an yi. To a taƙaice dai da suka mutu lokaci ɗaya ba a san wanda ya riga mutuwa ba, ruwa suka faɗa ko jirgi ne ya faɗo da su ko gini ne ya ruzo musu ko mota ce ta ƙone su, wallahu dai alamu. Almautu aula, almautu wahidun wa sababu kasir. Sun bar 'ya'yansu, kaga Hassana ta wata, Hassan ma ya wata, an gane ya yi. To shikenan ga kakansu can sun rage, sai kakan kuma ya mutu ya bar miliyan 1000. Amma ga ɗan Hassana, ga ɗan Hassan, ko ga ɗan Hassana, ga ɗan Husaina, ga ɗan Hassan, ga ɗan Husaina, ga ɗan Hassan, ga ɗan Husaina, ga kakansu can ya mutu, kuma ya mawure da Hassan da Husaina sun da sun fara mutuwa. Yanzu duk yadda zai zuwa kalle ta ya ce kai ɗan waye? Ce ni ɗan Hassan ne. Kai kuma ɗan waye? Ni ɗan Husaina ne. To yanzu waye da gado a wannan matsalar? Kaga sai ka zo ka ce ai mun karanta waya rusu binta azibi kullu zakarin yudli bi nafsi aw bi zakarin, sai ta ni ɗan Hassan ne, kai ɗan Husaina waye? Sai ce lokacin da aka haife su bai ta kware da gaske, ai kai ɗan mace ne, kai mace ce ta kai ka gurin, saboda haka tafi na kauje, ni kuma namiji ne ya kai ni gurin. Yana abin da yake nufi. Yanzu kaga hankali ba zai da wannan ba. Ai hankali ta zai subhanallahi, Allah an yi zalunci, uwar su ɗaya uwar ɗaya biyu ne ba. Eh, su Allah ne.
Na'am, magana asirci ka kan magana farilla.
Nan asibitin cinyewa duka.
Cin ya duka.
Eh, ai wa cinyewa duka ba, ai da farilla zai ci kuma da asibiti.
Shi ma na fahimta.
Eh, na Eh,
Bayan an bashi rabonsa.
Waye waye yawa wa gane karatu. Waye wa dan mutane. Ai ta mun ba shi da komai. Ko naira wai dan mutane za ka ba? Ai ta riga babanta mutuwa ne. Ta riga babanta mutuwa, babanta ne cin ya gadanta da shi dan mutane za a ba shi gadon uwarsa da kuma a ba ubanta gadon yarsa. Amma shi kuma in ya mutu dan mutane ba zai ci ba. Na ba ta ga ai ita da ke tun ne kawo yawa. Ɗan Musa yana ba zai gada saboda ta riga uban mutu.
Dan hakan zai cinye duka.
Shi ne abin da nake gaya mana. An hasa shi ne tasirin ai aure da karin wannan ya kalmar nan aure da karin a kan da muke da magana iya wannan gurin aure da karin. A'a, ai shi namiji ne. Yau wancan tsohon da muka ce ɗan Hassan zai je ya ci gado. Inda a ce ba iya su ne ba, akwai kannan, akwai gamban Hassan da Husaina namiji ɗan wancan mutumin, to gaba ɗaya ba ta take su.
Wancan asirci ne sakamakon babu wasu.
Dama dan babu ubansa ne, ko ba asircin zai ci da farilla.
Sai da farilla ƙwarai kuwa. Ƙari ne asirci.
Ƙari ne. Amma da akwai gamban waɗancan ‘yan biyu, misali, da akwai gambansu a raye, ai kaga ai ubansu ne. To shi ma ɗan Hassan ɗin ba shi.
Ba shi shi.
Shi wancan mai mutuwar kaka ne a wajensa, shi kuma gamban uba ne a gurinsa.
Ya kori.
Ya kore shi ai. Ai ba zai zo cire. Kai yanzu kai wannan mas'ala ta fito ko? Wato abin da ake nufi a nan, idan dattijo ya mutu inda yana da 'ya'ya, a gane ko? To ko da akwai 'ya'yan 'ya'ya wanda iyayen su sai riga mutuwa kafin su zo, to su ko waɗannan 'ya'yan mamaci sun kori waɗancan jikokin mamaci tunda ubansu ya riga mutuwa. Nisa ne kamar gane. Sai ne haɓu da kai. Cewa ma'anar ta'asub, wai ne asubcin ne ma? Shi ne malam zai magana. Wai ne ta'assub, ta'assub, asanci, ba ta'assubanci na kabilanci na ƙya'a, kusaci, nuna kusaci. Na ya asubci.
أن من يرث به يستغرق جميع المال.
Duk wanda ka ji an ce asibi ne, duk wanda zai iya yin gado da asibiti, to zai kamface dukiya, shine ya sagari ku. A gana kamar nutsewa. Eh, to zai kamface dukiya shine wazarta. Gaba ɗayan dukiya ta rage duk asibi sai ya ɗaiɗaita.
إذا انفرد.
In shi kaɗai ne, ba magana ya tsaya a yi farilla kaza ta bashi. Ai farilla kaza, ta duk wanda za a ce farilla ta baka kaza ta baka kaza, ai in ba kowa kwashe in kai asibi ne.
ويستحق الباقي بعد ذوي السهام.
Kuma ko da ma akwai ma'abota rabo ɗin, ko da akwai ma'abota rabo ɗin ba da zawi sahani, wai sai gulfaƙe sai daidai ragowar. Sai da akwai matsala da mutum mai asibin ne in ya tsaya za a tambaye shi ci da asibiti ne ko ci da farilla, wala Allah in ya tsaya zai ci da asibitun to ba zai samu da yawa ba. Sai ce to ni na fi son abin da farilla. Yana nan matsaloli irin wannan. Amma idan maciyan ba su da yawa, ya tsaya ya ci da asibicin ya bi. Ya tsaya ya ci da asibicin ya bi. Na'am.
إن كان معه ذو سهام.
In akwai ma'abota rabo ɗin, siham rabo ake ne, ba ta ba ma shi ba. Eh, siham rabo kenan.
فصل.
So a mu tsaya iya haka. Ko ba haka ba? Mu tsaya iya nan. Tunda shi wannan hijabun shine kuma duk mai son kwarewa a rabon gado sai ya haddace wannan jisho ma ji sai ka haddace hijabai, sai ka haddace hijabi, su waye waye haji waye maju. Eh.
Mutum da ya rasu ya riga mahaifiyarsa rasuwa.
Eh.
Bayan ya rasu da wani ɗan lokaci.
Eh, mahaifiyar za ta gaje shi.
Mahaifiyarsa ita ma ta rasu. Suna da ‘ya'ya guda huɗu.
Eh.
To ya abin zai
Mutum ya rasu, ya riga mahaifiyarsa da su, kaga cikin dukiyar za a ba mahaifiyarsa shi wancan. Ita kuma an ta rasu, ƴaƴanta ne za su gada, amma shi ba zai gaje ta ba sai dai in yana da ƴaƴa, tunda namiji ne ta su. An gane yayi, in ita mahaifiyar ba ta da ƴaƴa yanzu. In mahaifiyar da shi kenan, dukiyarta ƴaƴanta za a ba.
Tana da
Ita tana da gadon ɗanta, wanda ya riga ta rasuwa. Ina ya saba kulle za su. Ban wala da ba mai jiya ba ne, tun da ba ɗalibi ne. Uban wala nan a sababul ne za su saba a ciki. Dalilan da suke sawa a gado. Talatatu. Asbabuhu talata wa mawani'uhu sab'a. Asbabuhu talata wa mawani'uhu sab'a. Dalilan da suke kawo gado abu uku ne. Abin da suke hanawa kuma abu bakwai ne. Eh, 10 ke. Shine dalilan nunun kawai. Nunun ko na wani kawai nunun nasabun wala'un nikahu. Dangantaka ko walitaka, wato wancan bararren bawa kenan.
Wannan bai ke.
Eh, sai kuma nikahu, aure, abu uku ne yake sawa a gado. Dangantaka, walittaka, yanzu ba maganan bararrun bayi, amma shari'a ta san da su. Yanzu kaga abu biyu ne yake gudana yanzu. Daga dangantakar ka da mutum sai auratayya. Wancan wala'u yana nan a shari'a, amma a yanzu abun yayi nisa. Abubuwan da suke hanawa kuma suke hana gado kwata-kwata abu bakwai ne. Shine ish laka rizqun, ish laka rizqun ko ashalaka razaka. Haka yake zuba mana su. Ashalaka razaka ko kuma ish laka rizqun, rayi arziki gare ka. Ainun adam mustihlalin ba za gado, an haramta. Yaron da yake ciki ba wanda ya bar miliyan 1000, ya bar matarsa ɗaya, matarsa ɗaya da ciki, ba shi da ɗa, ba shi da ɗaya, sai matarsa ɗaya. Eh, shi kuma ubansa yana nan na fili yana jira. Yanzu ana haifi yaro, shi kenan ana haifar yaro, uban nan, wato kakan kenan, sai a kasa dukiya shida, sai a ce zai ci daga naka.
Kan kenan.
Idan an kalli dukiyar bayan an sake tarewa, nawa ne ɗaya cikin shidarta za a iya ganewa. In aka sake haɗe ta, nawa ne ɗaya cikin takwas ɗinta za a iya ganewa. To ita ɗaya cikin takwas ita za a ba uwar yaro. An gane ai. Ita za a ba uwar yaro.
Kakan yaro ba, Kakan yaro.
Eh? Kakar yaro.
Sai in tana ba.
Eh, ai ɗaya cikin shida za a ba ta ita ba.
Bayan na baban na kaka namiji bayan
Uban mai mutuwa ɗaya shi da kullum ya jami na wasu ka jiya?
na.
To ka mun daga ƙarfi. Kowanne ɗaya cikin shida za a bashi dan da ka shigo da uwar. Da uwar mai mutuwar da uban mai mutuwar tun daga haɗa an haifa. Ɗaya cikin shida shida za a bashi. Ita kuma uwar yaron da ta haife shi
Ɗaya cikin takwas.
ɗaya cikin takwas. An gane yayi. Ragowar na yaro ne jariri yana zama yana zanen gobe duniya. Amma shi ne ainihin ɗin da farko sai yaron ya zo ko kuka bai ba. Amma dai ya motsa ya motsa ya motsa bai kuka ba. Yaro kafin awa ɗaya biyu za ka ce yaro ya koma. Dattijo ya ce alhamdulillah ya koma. Saboda abin da zai faru da ya godiya kaddara da tijo shi kaɗai ne. An gane yayi. Yanzu abin da za a yi a yanzu matar can dukiyar huɗu za a raba. Hudu za a raba dukiyar. Idan aka raba dukiyar huɗu sai a ba wancan matar aure ɗaya sai ta kaba. Ragowar uku na dattijo ne. Saboda asibi ne. To amma idan yana da mata, nan mata ya mai masa ƙarfin kafa uwar mai mutuwa.
Eh, tunda ai uku za a ba su. Ana ba su uku. Duk ma yadda za a yi da kai da tana da daman uku ɗayan cikin uku Allah ya ce ba sai ummi ya zulutu. Za a ba su daidai ne. Na yi mu gama yau kawai shidan ba. Da yan a ƙarasa
Babar jariri ita za ta gaje shi ba.
ta gajuwa.
An gama ga.
Ai bai kuka ba. Ai bai yi kuka ba. Ai shine adam istila. Ai da ya yi kuka yanya yanya da aka samu namiji Allah ya raya, Allah ya raya. Sai ya mutu. To ya yi wancan tsoho kakanta da tsohuwa ta ba. Kaga za ta gaje shi ne. Dama ai mun kaddara bai yi kukan ba. Ai abin da yake kawo ba za a yi gada ba mun kawo. Inda bai yi kuka ba za a gaje shi. Shi ne ɗaya cikin bakwai ɗin.
Cewa kamar cewa ya babar jariri da za ta gaje shi ba.
Na gane shi ne masa bayani.
Na shi ne aka ce sai ne masu.
Eh, sai ne ai ta yi babu jaririn ba za ta gaje shi ba. Shi jaririn na ce ai bai yi kuka ba, amma da ya yi kuka ya mutu za ta gaje shi. Ya ci kuɗin. Wannan kukan shi ne mai cin wannan kuɗin. Kada na kada.
Ya gaji mahaifinsa, ita kuma Ta gaji.
Ta gaji. Amma ba za ta cinye dukiyar ta ba, tunda kusa mace ba ta cinye dukiya duka. Ba za ta cinye dukiya duka.
Wannan dai na ƙara tsaye wannan kuka.
Wannan kukan nan mai daraja. Eh, kukan nan mai daraja. Ko ba wanda ba ku ne kuka ba. Sai kenan da yake kawo masa rashin kukan yaro ba zai ya hana gado. Rashin kukan yaro ya sa ba zai gado ba. Amma da ya yi kukan ya gada bai ma sani ba, kuma ya mutu an gaje shi bai ma sani ba. Sai na yi wasu sai shinun, ish shinun, wanda ce
Na'am.
shakkun inda sababin mauti ba a san wanda ya riga wani mutuwa ba. Miji da mata gini ya dubo musu. Duk wanda suka mutu daga cikin dangi magada ba a gane waye na farko waye na ƙarshe ba, to tsakanin su ba wanda zai gaji wani. Kuma ba yadda za a ce ai wancan ya gada na ƙarshen wancan ya gaji abu, ba a san wanda ya riga ba. An gane? Yawwa.
A cikin su matan Sai da kai a kan sirri da su.
A cikin su mamata. Sai wanda suka rage su gaje su. Amma su ba su gadon ba kuma ba na ƙasan su ba za su jonu da su su ce sun ciwo duke da suka ciwo musu ba. Saboda ai ba gada an samu shakku.
Sai dai ɓangaren matar sai ne da suka ci shi ba musu.
Eh, yawa, amma su a tsakanin su babu gado. Haka uwa da ɗa, haka uba da waye duka. Bi kenan. Sai lamu li'ani. Ɗan da aka haife shi uban ya ce ba nasa ba ne, uwa ta ce ɗan cikinsa ne, aka tafi kotu aka yi rantsuwan nan huɗu, shi ya ce Allah ya tsine masa in gari ya yi, ita ma ta ce Allah ya shi da ita. Ba ka raba auren, to wannan ɗan ɗanta ne can zai gaji uwarsa, amma ba zai gaji uban ba.
Na'am.
Ko da daga baya ya yi tanke ya warware wa rantsuwarsa, ba za a yadda ba. Ya ce ba ɗansa ba ne, ya ci kwata-kwata aka zo aka rantse kuma ba ɗansa. Shi ke yaro kuma ya taso nan da shekara 5, 10, 20, yaro ya zama kuluniya. Da kuma uban yana can cikin kangi.
Canji na wancan wahala.
Riga ta shekara da annakiya da hula ba ita ɗan can fana zane a duba kamama a shakar ya kake. Ai sai shekara 20 da ba ga shekaran da kake ba ɗansa ba ne. Ba zai gaji wancan ɗan bishin ba zai gaji. Shi ne li'ani. Sai shi lanka sai kufuru. Kafiri ba zai gaji musulmi, musulmi ba zai gaji kafiri ba. Ko wato ikhtilafun dinai ne. Ba wani ya kafiri baki ba ta kiristanci ko yahudanci inda akwai saɓani nan ne ai malaman mu lokacin da 'yan zafin addini, 'yan zafin aƙida da ra'ayi suka zo suke kafarta iyayensu masu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah haka ya ba sai iyayen kafirai ne. To shine malaman mu suke musu tahaddi, tunda kun ce ƴan kafirai ne, in sun mutu ba za ku gaje su. Kuma ƙarya suke da matuƙar iyayen nasu sun gaje su dawowa ran ce suna da gado, ce ka ƙarya suke. Sun zama kafirai ba ne. Shine kufurun. Islaka kufurun. Islaka rizqun afwan. Ira'un kafin kufurun yayi. Mun gama sai rizqun, sai rizqun bawa wanda yake tsantsar bauta, ba wanda aka yanta ba, bawa ne tsantsa. Eh, bawa ne tsantsa, ba shi da gado.
Kuma shi ma ba wai gadansa za a yi ba, dan abin da ya mallaka daman nan ya ci. Eh, shi ne rukun. Sai zinan ɗan zina, wanda zina aka ya karɓe shi, shi ba li'ani ba ne, zina aka yi da lalata kafin a yi aure aka yi shi. To ko wannan ɗan ya yi kamar an tsaga kara da wanda ya yi ciki, ya ɗauko kamar sa irin ta can gidan wanda ya ciki, kuma ga shi nan komai da komai, duk da haka babu gari. Shi ne zina. Sai kafin katalun da sababin naira, duk wanda aka samu ya kashe wanda ya mutu dan ya gada, komai kusacinsa da wanda ya mutu ba zai gado ba. Ba ne ya kashe ɗansa, to yanzu ko da sun rage su biyu ne, uban ba zai gaji ɗansa, ko ɗa ne ya kashe ubansa, an fi samun wannan. An fi samun wannan. Ko mace ta kashe mijinta ana samun wannan. Ko miji ya kashe matarsa in an gano, to tun da ya yi kiran ne dan gada, to an haramta masa gada. Allahu a'lam. Wa ana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah.